Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙarayin Inna Delu, wallafar Maman Afra. Suna tafiya sai murmushi take yi ita kaɗai, don ko hanyar rigar da suke bi wani daɗi kawai take ji a cikin ranta. Tabbas na yarda soyayya ba ta tsufa, sai dai masu yin ta su tsufa, cewar Delu a cikin ranta tana sakin murmushi. A daidai ƙofar gidan Jauro aka sauke ta. Ta bawa mai mashin kuɗinsa, ita kuma ta tsaya daga jikin wata bishiya ta tura wani yaro ya kirawo Jauro wai ya ce in ji Delu. Yaron na shiga gidan suka ci karo da Kande da ke ba dabbobi ruwa, don haka ita ya tambaya. Ai kuwa jin ya ce Delu ke neman sa, hakan ya sa Kande ta kufula cikin sauri ta nufi ɗakin Jauro da ke kwance magashiyan babu lafiya. Ta nufo ƙofar ta kulle, don ta san idan har ta ce za ta bar ƙofar a buɗe, to tabbas duk rashin lafiyar da yake yi matsawar ya ji Delu ce sai ya yi ƙarfin halin tasowa. Tana rufewa ta tafi wajen dabbobin, ta ɗauko ruwan tsaren da dabbobin ke sha mai wari, ta nufo ƙofar gidan. Ɗaya hannunta riƙe da wata sanda, yaron na biye da ita. Delu tana tsaye ta ba da baya, ledar namanta tana ajiye a ƙasa. Ta sanya tafukan hannayenta ta rufe fuskarta, wai ita ala dole kunyar masoyin nata take ji. Tana jiyo takun tafiya sai ta yi tunanin Jauro ne da yaron, sai murnarta ta ƙaru. Don haka Kande na ƙarasowa ta ajiye bokitin a hankali, ta ɗaga sandar nan ta kwaɗa wa Inna a ƙafarta wajen ƙwauri. Hakan ya sanya Inna sakin ƙara tare da zubewa a wajen tana riƙe da ƙafar tata. Kande ba ta yi wata wata ba, ta ɗauki ruwan dabbobin nan ta sheƙa wa Inna a jikinta tun daga kanta har jikinta. Sannan ta shiga surfa mata masifa har sai ta gama Inna bata ce mata komai ba, dan zafin ƙafar ta ma ya ishe ta. Ga haushin an watsa mata ruwan dabbobi, duk kwalliyarta da turarenta mai kamshi da ta sanya saboda Jauranta an ɓata mata shi. Hakan ya sa takaici duk ya ishe ta. Jauro kuwa da ke ɗakinsa yana kwance, jikinsa ya ɗau zafin zazzaɓi wanda shine ya hana shi ziyartar Inna dan yana jin jiki sosai. Jin ihun da Inna Delu ta yi shi ya sanya shi tashi zaune. Don tabbas duk rantsi duk wuya ba zai kasa shaida muryar masoyiyarsa ba, ko da kuwa tari ta yi ba ihu ba. Cikin hanzari ya ƙoƙarta ya tashi tsaye, duk da kwanansa 5 yau bai tsaya akan ƙafafuwansa ba, ko sallah a zaune yake yi. Hannunsa da ke karkarwa ya kai ya ɗauko sandarsa don jikinsa ko ƙarfin kwabo babu. Wuƙarsa da ke rataye ya ɗauko yana saƙawa a ransa cewar yau ko wane ne ya taɓa Delu sai dai a yi ko shi ko Jauron. Dan ba zai taɓa barin ta kwana ba, dan ya san cewa ihun nan ba na lafiya ba ne, kuma ya san babu abin da zai kawo Delu ragar sosai wajensa. Dan ta ji shi shiru ne shi yasa ta biyo bayansa. Cikin fusata ya kama ƙofar zai buɗe ya fito domin zuwa yaƙin ceton marurin zuciyarsa Delu, amma yana jan ƙofar ya ji ta a rufe. Zafin ciwon ƙafar Inna Delu da Kande ta kwaɗa mata sanda ba ƙaramin azaba da raɗaɗi ta sha ba, sai da ciwon ya ɗan tsagaita mata tukunna ta iya buɗe idanuwanta da suka gama jiƙewa da ruwan dabbobin da ta watsa mata. Sannan ta ƙara rintse idanuwanta ruwan ya fita, ta sauke idanuwanta akan fuskar Kande wacce take murtuk kamar ta haɗiyi gatari. Sai muzurai take yi tana riƙe da sandar da ta kwaɗa wa Inna Delu tana faman huci. Daga Inna Delu dama ta gama sanin babu mai mata wannan ƙasƙanci da ɗanyen aikin sai Kande, zatanta kuwa ya zama gaskiya. Don haka arba da fuskar Kande ba ƙaramin tada mata mikin kishin masoyinta ɗan dattijon ta Jauro yayi ba. Don haka ta daure ta danne zafin ciwon ƙafar da take ji, wanda ba ta tantama dukan da Kande ta yi mata a ƙauri ko dai ta samu karaya ko kuma ta samu gocewar ƙashi. Tana dafa da ƙafar ta lallaɓa a dudduƙe, tana zuwa gaban Kande ta ji wani ƙarfi ya ziyarce ta, ai kuwa ta yi kukan kura ta kai wa Kande wata uwar cafka. Kande kuwa dama da yake a shirye take sai ita ma ta cakumi Delu, ai kuwa babu jiran komai suka kaure da faɗa. Yaron nan da ya je kira wa Inna Delu Jauro da yake shi ma yaron ɗan zamani ne, sai kawai ya fara tafi yana faɗin, ku gwabzu ku gwabzu ba mai raba ku, wacce tafi ƙarfi sai ta ƙwaci kanta, raguwa kuma ta sha kayi a ƙasa. Yana yana tafi yana tsalle abinsa. Su kuwa tsofaffin nan jin waƙar yaron sai kowace ƙarfin gwiwa ya ƙara zuwar mata. Suka ci gaba da damben nan sai nishi suke yi kamar wasu masu naƙuda. Mahaifiyar Kande da ta taho daga yawon bara ta ratso ta gidan 'yarta Kande su gaisa, ita ce ta hango abin da ke faruwa. Ɗauke take da kwanon silba wanda ake bata hatsi ko abinci, sai ƙaramin buhu wanda take tara hatsin a ciki.
Sai kuma 'yar sandarta tana ɗan dogarawa da yake kafar a ɗan goce take, kuma makauniya ce amma ido ɗaya ne a rufe, tana gani da ido ɗaya. Tsohuwa ce sosai amma mai ɗan ƙarfi. Cikin sauri ta nufo wajensu har tana neman yin tuntuɓe don ta gane ‘yarta ce Kande ake faɗa da ita, amma kuma bata shaida Delun ba duk da ta santa, kuma dama kufula suke da Inna Delun don suna kishinta sosai ita da ‘yarta, duk kuwa da cewa Inna Delun a gidan aure take kafin malam ya rasu. Barai yanzu da suka san bata da miji, kuma dai saboda san da Jauro ke mata ne suka tsane ta. Mahaifiyar Kande na ƙarasowa ta ƙyallara idonta ɗaya mai ganin ta sauke akan Inna Delu, don haka bata yi wata wata ba, ta yi jifa da buhunta da sandarta har ma da kwanon silbar nata, ita ma ta shiga filin daga. Suka rufar wa Inna Delu ita kaɗai su su biyu, yaro yana ta yi musu waƙa. Shi kuwa Jauro jin ƙofar a kulle ba ƙaramin fusata shi yayi ba, don haka ya shiga ƙwalawa Kande kira da muryarsa da bata fita sosai saboda rashin lafiya. Jin shirin bata amsa ba, sai ya fara zargin wani abu, don ya tabbata ita ce ta kulle shi, kuma ya san akwai dalilin da ya sa, don ya san bai wuce Delu ba, kenan ita ce ta sanya Delu ihun da ya jiyo? Ya jefa wa kansa tambayar, yana gama saka hakan cikin hanzari ya shiga neman yadda zai yi ya fito daga ɗakin. Yana fatan dai ba kashe masa Delu ta yi ba, don matsawar Delu ta bar duniya to shi ma a ranar zai baƙunci lahira. Bugun ƙofar yake yi da ƙarfi amma babu alamar za ta buɗu, don haka sai ya koma windo. Dama windon a ɓalle yake, sandarsa ya sanya ya bugi windon da sauran ƙarfinsa da ya rage masa. Ai kuwa duka biyu ya ɓalle shi, ta windon ya fito ko takalmi babu, haka ya nufi waje riƙe da wuƙa da sandarsa hankali a tashi. Yana fitowa ya yi arba da abin da ke faruwa, ai kuwa da gudu-gudu ya ƙarasa wajen. Mahaifiyar Kande wato surukarsa ita ce a saitinsa, don haka bai taɓa zaton surukarsa ba ce. Ganin sun kayar da delansa sun rufa mata soso biyu, yana zuwa ya ɗaga sandarsa ya sauke wa surukarsa a kafaɗa, ba tare da ya san surukarsa ba ce. Mahaifiyar Kande kuwa jin saukar sanda a kafaɗarta sai ta fara karkarwa, a take ta faɗi. Sai ga ta yi wanwar magashiyan tana nan farfashi. Cikin sauri Kande ta juyo don ganin wanda ya yi aikin, don bata kawo cewa Jauro ba ne, don ta rufe shi a ɗaki, kuma ma ta san babu yanda za a yi ya doki mahaifiyarta, duk da ta san zai iya aikata komai akan Delu, amma dai ta san banda dukan mahaifiyarta. Tana juyowa ta sauke idanuwanta akan Jauro yana muzurai. Ai kuwa cikin sauri ta suri sandarta ba ta yi wata wata ba ta sauke masa goshi. Jauro da ba ƙarfi ba bare lafiyar kirki, a take ya saki tasa sandar sai gashi kwance rai a hannun Allah. Ƙafafunsa na wata irin karkarwa. "Ƙaryarka wallahi, ni zaka dokar wa uwa haka kawai akan wannan banzar matar ka baje min uwa a ƙasa?" Kande ta faɗa tana huci. Inna Delu akan idonta Kande ta sauke wa Jauranta sanda a goshi. Ganin ya faɗi ƙasa magashiyan sai ta fara yunƙurin tashi daga kwancen da suka kayar da ita. Tana ganin Jauranta ya zo ya ƙwace ta amma an masa ƙasƙanci. Don haka ganin Kande ta bata baya tana yi wa Jauro masifar da bai san ma tana yi ba. Haka yasa ta tashi ta ɗinkisa ƙafarta ta ɗauko silbar barar mahaifiyar Kande ta sauke wa Kande a ƙeya. Bata yi wata wata ba ta ƙara ɗaukan sandar mahaifiyar Kande, ai kuwa tana zuwa ta sauke wa Kande a ƙeya. Kande sakin sandar hannunta ta yi, ta tafi taga-taga kamar mashayin giya. Faɗuwa ta yi a ƙasa wanwar, amma don ƙarfin hali cikin zafin nama Kande ta miƙa hannu ta warto ƙafar Inna Delu mai ciwo wacce ta rafka mata sanda ɗazu. Tana janyo ƙafar Inna bata saki ba har sai da ta taɗe Inna ta kai ta ƙasa. Kanta ya bugu da jikin bishiyar mainar da suke wurin, tana sakin wani ƙara mai haɗe da wahalallen kuka mai ban tausayi. Kai jama'a, ni dai ina ganin ta kaina daga wannan sai wannan, ba dan na san Jauro yana so na ba, da sai in ce soyayya ba ta yi min rana ba. Inna ta faɗa tana ganin wani duhu a idanuwanta. Wannan yaron kuwa ganin su duka a kwance a ƙasa sai ya runtuma a guje domin ya je ya faɗi abin da ke faruwa. Bai zame ko ina ba sai fadar Harɗon Riga. A kiɗime yake nuna hanyar da ya fito yana faɗin mutane huɗu sun kashe kansu. Cikin hanzari har da ya tashi mutane domin zuwa a gano gaskiyar maganar yaron. Ana zuwa aka ga da gaske ne. Domin su duka huɗun suna kwance sai dai a suma suke ba wai a mace ba. Amalanken shanu har da ya aika aka lodo su duka kamar wani itace, ba a zame da su ko ina ba sai fadar Harɗo. Bayan an yayyafa musu ruwa sun farfaɗo, Jauro ya ce, "Ba ta kaina nake ba, Delu kaɗai ce makwallatar raina," ya faɗa yana kallon Inna Delu. "Allah sarki, ashe dai ni ina ta kai, kai ma ta ni kake yi. Allah sarki Jauro, marurun zuciyata, kai kaɗai ne zan." Wata dirar mikiya da Kande ta ya tsakaninsu shine ya dakatar da Inna Delu daga maganar take son ƙarasawa.
Ke ta mamajo masu zuwa lahira da ƙoƙon masaki, to wallahi a hirɗinki mai bin mijin wata, wallahi Delu ki rabu da mijina, hawainiyarki ta kiyaye ramata, iya gani iya ƙyalewa. Ni har kya faɗa min son Jauro, ai wallahi dan ni kaɗai aka halicce shi. Wata raruma Jauro ya kai wa Kande, kafin ka ce meye wannan ya janye ta gefe guda, ya ajiye ta kamar wani kayan wanki. Ya ce wallahi Kande, kowa ya ga balbela da farinta ya ganta. Kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kuma ki sani matar shige ba ta daraja, amma yanzu nesa ta zo kusa. Gwara ki nutsu kar ki yi sakire shi kama ganye. Jauro dai dan Delu kaɗai aka halicce shi. Wani ƙundume man naushi Kande ta kai wa bakin Inna Delu. Shi ne ya hana Inna ƙarasa maganarta, hannu ta sanya ta dafe bakin. Kankace kwabo Jauro ya ta ƙarƙare ya kai wa bakin Kande bugun da sai da jini ya soma zubowa a bakin. Rufe wa mutane baki, ke har wani so kika sani? Yodawa ma kika yi soyayya da har kike ikirari? Kande da kowa jikinta wai an tsikari kakkausa ta faɗa don zafin kishin da take ji ya fi na gobara ma, bare wani bugun baki. Ke ce kat wai uwa ta ce da ɗanta shege. Iya zamanki da Jauro na kin san ya nuna wa duniya cewa ni yake so. Kuma ba komai ba ne ya kawo haka sai irin soyayyar da nake yi masa kuma shi ma yake min. Ƙarya kike munafuka. Kande ta faɗa tana yin kukan kura ta yi kan Delu. Jauro da tunda Inna ta fara maganar soyayya ya washe bakinsa mai ɗauke da haƙora masu abin goro a jiki. Yana ta gyaɗa kai kamar wani kadangare don jin maganar tata yake yi kamar busar sarewa. Ganin abin da Kandan ke shirin yi ya sanya hannu ya mauje ta, sai ga Kande yashe a gefe kamar an buga ƙwallo ya shige raga. Ya isa haka, Hardo ya faɗa don tunda suka fara abubuwansu yake kallon su. Don ya ga iya gudun ruwansu, don bai furta musu ko da ufan ba, kawai sai ya dakata da abin da yake yi don su duka ma sun sha'afa a gaban Harɗo suke. Rabu da shi Harɗo Kailu, gwara ya kashe min ‘yar tawa kamar yadda ya yi yunƙurin kashe ni, bai duba tsufana da matsayina na surukarsa da na nishin naƙuda 83 ba kafin na samu na haifo masa matar tasa Kande. Haka ya samu sanda ya mauje ni har sai da na jiyo ƙamshin mutuwa. Yanzu ban san a halin da buhun barata da na samu gero da dawa na tara a ciki ba. Ban san a yanayin da silbar barata take ba, bare kuma in san halin da ita kanta madogarar tafiyata wato sandata take ba. Mahaifar Kande ce ta faɗi hakan tunda ta farko take ganin jiri na kewaye ta. Da ƙyar ta samu ta rufe idanun nata guda ɗaya mai gani, shine yanzu da ta fara gani bata samu ƙarfin tashi zaune ba, amma komai a idanuwanta yake faruwa. Da sauri Jauro ya waiwaya saitin inda yake jin tashin maganar sarkar tasa, domin tabbatar da abin da kunnuwansa suka jiyo masa, wato muryar babar Kande. Dan shi kwata-kwata hankalinsa na kan Delinsa, idanunsa sun rufe, ita kawai yake gani, bai ma san da sarukarsa a wajen ba, sai yanzu ne ya tuno lokacin da ya buga wata mata sanda wacce idanunsa sun rufe, Delinsa kawai yake kallo ana jibga. Shi yasa ya kwaɗa wa matar sanda. Ya tuna lokacin fa Kande ta ce masa ya baje mata uwa. To tun daga lokacin bai san inda kansa yake ba, yanzu kuma da ya farko bai ganta ba. Kai kwakwalwarsa ma bata ba shi damar tuno komai ba, don ganin Delinsa ya mantar da shi komai. Yana juyawa suka yi ido uku da surukar tasa, don ita ido ɗaya gare ta, ba a ce sun yi ido huɗu ba. Wata kunya ce ta rufe Jauro don ba ƙaramin abu ba ne a ce ka rafka wa surukarka ko da ta abokinka ce sanda, bare kuma surukarka, ko babu komai an san Fulani da kara da kuma kunya. Da sauri Jauro ya kawar da kansa gefe yana ji kamar ƙasa ta tsage ya shige ciki. A'a, juyo fuskarka da kyau ka ganni Jauro. Fara nake ba baƙa nake ba, ruwan sama ne ya wanke ni, ruwan datti kuma ya ɓata ni. Yo Allah na tuba, meye na ɗauke kai? Ai bai kamata a ce ka ji kunyata ba, tunda yau dai ka nuna min fallasa auren bashi. Kuma yau na ƙara sanin matsayin ‘yata tunda dai gashi gani ya kori ji. Kuma dama na san idan makaho ya ce a yi wasan jifa to ya taka dutse ne, amma Jauro ka sani kafin ka ga biri, biri ya ganka, yanzu ai sai ka sakar min ‘yar tawa ka je ka auri ‘yar gwal, wato gayyar na ayya gayyar tsiya. Cewar mahaifiyar Kande cikin ɓacin rai tana daga kwance. Haba baba, ya zaki nema min saki bayan babu kyau, sai ka ce uwa ki Kande marar zuciya, wallahi ke dai zuciyarki kare ya ɗauke, duk abin da Jauro ya yi miki har baki na zaki gani dan na nema miki takardarki? Mahaifiyar ta ta faɗa tana ƙoƙarin tashi zaune, amma wani ƙara da ƙashin kafaɗarta ya yi tare na haƙarƙarinta da ya amsa shi ya hana ta tashin, ta koma ta kwanta yarab kamar mai haihuwar da ta yi doguwar naƙuda. Ku ne gayyar na ayya gayyar tsiya dan Gyaran muryar da Harɗo ya yi shine ya dakatar da Inna Delu daga maganar da za ta yi. A hankali ya gyara zamansa akan kujerarsa ta kaba, kujerar da yake jin tamkar wanda aka bashi mulkin shugaban ƙasa da ita. Gyara zaman wuyan babbar rigar safara yayi wacce tsabar dafewa ta koma ruwan madara. Hannu ya kai ya ɗan shafo gemunsa wanda ya tashi ziyat kamar jelar tsatso. Dan ba shi da maraba da jelar duwawun ɗan akuya, gemun nasa ba yawa gare shi ba, ɗan kaɗan ne kamar an san masa, sai shegen tsawo kamar daren mutuwa. A radin Allah gaba ɗayanku kun bani ƙatuwa kuma jibgegiyar kunya. Na tsaya ganin gudun ruwanku ne, amma sai na ga kun min abin da ake cewa cinnaka baka san na gida ba. Ya faɗa yana ci gaba da rattabo faɗa ta rashin kyautawar da suka yi a fadarsa. Duk maganar da Harɗo yake yi, hankalin Kande da na mahaifiyarta Karima da kuma Inna ba a kansa yake ba, domin kuwa sun duƙufa ne wajen aikawa junansu da muguwar harara. Musamman mahaifiyar Kande da ke kwance, amma dan ƙarfin hali ɓarawo da sallama aka ta daddage ta buɗe idon nata guda ɗaya, ta yi wa Inna Delu ƙuri da idanun nata. Wai ita ala dole harara take taya ‘yarta akan kishi suke aika mata. Ba mu san harara ba sai ido ya faɗo, cewar Kande a hankali yanda babu wanda zai ji, don dama babu wanda ya lura da abin da suke yi, kowa sabgar gabansa yake yi, hankalinsu na kan Harɗo, wanda ya daddage yana faɗa akan abin da ya faru a gabansa a fadarsa, ba tare da sun dubi yana wajen ba. Ai gwara wata wainar da ta wake, yo ba ƙwara ni ido biyu nake da shi ba akan uwar wata da ta ƙyalla ido. Wai, wa ya ga ƙyalluwara? Inna ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa. Wannan maganar ba ƙaramin zafi ta yi wa Karima ba, don a duniya ta tsani a kira ta da ƙyalluwara. Ai kuwa cikin ƙarfin hali ta fara yunƙurin tashi zaune. Za ki san da Karima kike zance, yau zan nuna miki ƙyalluwara, don sai kin bambance aya da tsakuwa, sannan kin bambance kiɗa da karatu, daga baya kuma ki gane shayi ruwa ne. Karima ta faɗa a ranta tana tashi ba tare da kowa ya lura ba. Don ita lokacin Inna ta sunkuyar da kanta ƙasa tana ‘yar dariya a hankali tare da sanya hannu ta ɗan rufe bakinta don ba ta so kowa ya lura. Kande kuwa jin abin da Inna ta faɗa sai ta cika ta yi dam, duk da ta san gaskiya aka faɗa, don ita ma idan babar ta tana kallon ta, musamman idan ta yi mata laifi, tana hararta da idon nan guda ɗaya har tsoro take bata, don dai babu yanda za ta yi, uwa uwa ce. Amma ganin mahaifiyar tata tana miƙewa rai a ɓace, ta san akwai wani abu da za ta aiwatar. Ai kuwa ta zuba wa sarautar Allah ido, tana son ganin biri har wutsiyarsa, don kuwa ta san ƙarshen alewa ƙasa. Karima tana miƙewa ta nufi wajen Inna a zafafe ba tare da kowa ya lura ba. Tana zuwa ta kuwa yi tsalle ta ɗane wuyan Inna wanda kanta ke sunkuye tana dariyar ƙeta. Sai ga Karima ɗare-ɗare a wuyan Inna kamar wadda ta samu bishiya. Sai ya zamana Inna ta mata ɗauka wuya irin wanda ake yi wa yara, tana kan wuyanta, ƙafafunta sun zuro ta gaban ƙirjinta. Inna jin wani abu jin gimgim a saman wuyanta don yadda take a duƙen nan kai a ƙasa, sai bata samu damar ɗagowa ba bare ta san Karima ce a saman wuyanta. Don haka a take gabanta ya faɗi, ƙirjinta ya ba da wani irin ras, don a tunaninta ma wani abu ne ya faɗo mata. Kai jama'ar Annabi, anya kuwa ina da rabon yin auren ƙara'in nan? A ce an gama takaba amma abu bai samu ba. Ni a zato na a ranar da na yi takaba washe gari za a ɗaura mana aure da Jaurona, amma sai gashi yanzu mutuwa za ta yi min yankan ƙauna. Don yanda na ji wannan abu ya danne ni, na san daga nan kuma ai barzahu muka nufa. Inna ta faɗa a zuciyarta. A fili kuwa ta ƙarƙarewa ta yi ta ce, "A kawo taimako, ku kawo taimako jama'ar Annabi, a zo a duba min menene ya afka min, ko haɗarin mota ne aka yi, motar ta gangaro ta danne ni, ku zo da sauri, kar tsautsayin ta kaba auren shi ɗaɗɗe ya afku. Ku taho da sauri don Allah, masu zuwa gona su fasa, masu zuwa kasuwa su fasa, masu zuwa yawo su fasa, a taho aikin gayya. Kai, ina tunanin ma jirgin sama ne ya faɗo min," Inna ta faɗa cikin muryar kuka, don duka tunaninta kafin a kawo mata ɗauki ita ma za ta bi malam inda ya tafi. Duk da ba ta ƙaunar haka, amma haka za ta bar duniya. Wannan magana da Inna ta yi shi ya ankarar da mutanen wajen abin da ke faruwa. Kande kuwa tsabar dariyar mugunta har wantsulawa take yi a ƙasa, don ita abin ya bata dariya sosai, yadda mahaifiyarta ko kunya bata ji ba ta haye kan Inna har wani sukuwa take yi kamar ta samu doki. Ba jirgi ba ne, Karima ce ta sauka a wuyanki, shi yasa kika ji nauyi na. Gani nan har sukuwa nake yi, ina murzar wuyanki kamar ina murza taliya 'yar kaɗi. Ai fa da ni kike zance, ba dai ni da ‘yata ne maraina wayanki ba? Ai mu takenmu shine a san mutum akan sana'arsa, idan ya bari a san ya daina. Cewar Karime tana damƙe bakinta da haƙori, ta ci gaba da danna wuyan Inna Delu.
Kan bala'i, wato duk nauyin nan naki ne kamar wata tirela, abu jingingim kamar an yi wa motar tirela lodin ƙarfe? Inna ta faɗa a cikin zuciyarta. A fili kuwa ta ƙarƙare ƙarfinta ta yi wa Karima zamiya, wato kanta ta daddage ta dukar ƙasa tare da yin baya da ƙarfi. Sai ga Karima ta hantsila ta je ƙasa da abin guri, amma tana faɗawa ƙasan ta miƙe cikin sauri har tana gwabje yatsan ƙafarta, amma bata damu ba. Wallahi baki isa ba Delu, ai baki daddara ba, yanzu ban lallasa ki ba, yayi wuri a ce na ɗaga wuyanki, kamata ya ƙwace ki da ƙyar a hannuna, daga nan ne zan san mijin 'yata ya fi ƙarfinki, kuma dama abin wani da wuya gara ka nemi naka. Karima ta faɗa a zuciyarta, a fili kuwa sai ta ware ƙafafu tare da ƙara yin tsalle, ta ƙara ɗane wuyan Inna Delu. Wannan karan da ƙarfi ta haye, don haka wuyan Inna ya yi ƙara ya ba da wani ƙaƙas. Gaba ɗaya mutanen wurin suka fara kayya kayya ana ta ƙoƙarin ganin an raba su. Amma banda Karime da ke aikin dariya kamar mahaukaciya. Ai mai uwa a gindin murhu baya taɓa cin tuwon sagaya. Kande ta faɗa tana jijjiga kai. Allah kai ka san karatun kurma, kuma na san duk wanda ya daka rawar wani, to tabbas zai rasa turmin daka tasa, Inna ta faɗa a zuciyarta. A fili kuwa sai ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta don numfashinta har wani ƙasa-ƙasa yake yi. Gogon kuwa Jauro tun lokacin da ya lura da abin da ke faruwa sai ya zabura ya tashi kamar wanda aka tsikara wa allura, don dama shi hankalinsa na wajen Harɗa ne. Don tun da Harɗa ya fara maganar rashin kyautawar da suka yi, jikinsa ya yi sanyi. Don dama soyayya ce ta rufe masa ido, musamman da ya ji wai ashe surukarsa ya rafka wa sanda a kafaɗa, sai yake ji kamar ƙasa ta tsage ya shige, amma kuma ihun Delinsa na neman taimako, wanda shine abin da ya ankarar da shi abin da ke faruwa, sai ya mantar da shi katoɓarar da ya yi ɗazu. Yanzu ma Delin kawai yake kallo da kuma halin da take ciki. Yana juyowa ya sauke ido akan matar da ta danne wuyan Delu, har take zaton motar da aka yi haɗari ce ko kuma jirgin sama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.